فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يومنا uku ga watan 11, watan Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Kusan ƙarashe ko kusa da ƙarshe abin da ya sauƙaƙa wanda za a faɗi game da munafunci da munafukai da illolinsu. Tunda dai mun farga al'umma suna son su yi aiki. In an tashi an fara aikin nan, munafukai na illa a ciki. Sai an fara tafiya su wargaza, su soka, su wurga rikici a tsakani, su haifar da saɓani, an kusa a dunkule su tarwatsa. To kuma mutanen nan suna da yawan gaske, hanyar sanin su kuma na da wahala, kamar yadda za a gani da wuya ka ga an ce maka ba a ma taɓa samu ba ce ga wa'innan su ne jama'atul munafiqina sun yi ƙungiya. Duk mai son shigan su shigo cikin su, su ne jama'an munafikai. An samu hajjaba'an shaidan sun yi rijista a duniya, su ne shaidanu, su ne masu bautan shaidan. Amma ba a samu wata ƙungiya ba da suka ɗaga tuta suka ce su ne munafukai. Allahumma munafiki sai dai yau da gobe ka gane shi, ko Allah ta'ala ya faɗakar da kai shi, ko Allah ya tsige muku shi in ya kai martabar da zai muku illa. Zama da shi dole a zauna da shi, tunda yawansu ya wuce yawa. To sai dai wanda ya kai wurin iyaka zai fara tarihi. To Allah ya taimaki mutane kan tsige muku su shi don al'amura su ci gaba da tafiya, amma dai ana nan tare da su. Don haka nan dole a yi ta hattara, tun da rusawa suke, ba tausayi, ba ƙaƙƙautawa. Shine ma'ana ainihin anwa'un nifa. Wannan nau'ukan nan ce nau'i da yawa kenan. Wal mawqifu min al munafiqina, da matsayin da ya kamata a ɗauka. Don da dama ana magana munafukai za ga wani na cizon yatsa ba, yana cizon hannu, eh, zuciyarsa ta ɓaci, wai waɗannan mai sa ba za a yi maganin su ba. Mutane na sai a hankali, sai dai ka bi su ta ɓangaren yadda shari'a ta bi su. To a haka ci gaba da du'a'i har Allah ya so talar da mu daga tsakaninsu. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna godewa Allah ta'ala, muna neman taimakon Allah, muna neman Allah ta'ala ya gafarta mana, muna nemansa, muna roƙonsa da ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri, daga sakamakon munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryatar da shi, ai babu mai halakarwa gare shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ai fa shi kenan, ba mai iya kamo hannunsa ya dawo da shi kan hanya. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Ya Allah, ka daɗa yardarka bisa sahabban manzon Allah gaba ɗaya da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu da taimakawa da faɗakarwa da karantarwa da tattarewa. Bayan haka jama'a, gurguje mu ji tsoron Allah, bayan Allah gaba ɗaya, mazanmu da mata. Mu ji tsoron wani wuni, shi bai zo ba, amma fa yana hanya. Fi turja'una fihi ila Allah, ran da za ku koma ga Allah gaba ɗaya, ya yi maku hisabi. Thumma tuwaffa kullu nafsin, nan a sakawa kowace rai ma kasabat, abinda ta tara ta je da shi lahira. In alheri alheri, In sharri ya zama sharri. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba abun da suka ake hukunta su da shi. ‘Yan uwa musulmai, za mu karkare mu yau wanda aka faro ta an hatsarin nifaq, haɗarin munafunci da haɗarin munafukai. Kansa aikin yana da haɗari, sannan wanda suka kama aikin suna cikin haɗari. Sannan ga yawan munafukan nan duk an yi batu a baya. Wal hazari min al inkhida'i bihim, musamman huɗu ba ta farko da ta biyu. Wa abrazi malamihil munafiqina, da mafificin siffofin munafukan. Walaysa yakhfa annaka lan tajida lawha, ba a ɓoye ba lamari yake gare ka, ba ka samu wani samun wata takarda, wani allo da aka rubuta kutiba alaiha almunafiquna, a ce maka nan kamfanin munafukai kenan ko jam'iyyar munafukai, ba a samu duk duniya. Walan tajida man yarda an yusama bin nifaqi, ba ka samun wani namiji ko mace ya siffata shi da munafunci, wanda duk kace masa munafiki sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Aw yu'adda fil munafiqina, ko a ce masa yana ɗaya daga cikin munafukai, sai wahala ko yaro ne wani ce wani munafiki a yi faɗa. Walau kana min shiraril khaliqa, ko yana cikin sharrin halitta. Wa kibaril mustahzi'ina, da manya-manyan masu izgilanci wa addinin Allah. Wal munawi'ina lid-dini, da waɗanda suke gaba da addinin. Wal mutadayyinina sadiqina, da masu gaba da masu addinin gaske, ba sa yadda a ce masu munafukai. Ma'ana har masu izgilanci wa addini da waɗanda suke izgilanci wa masu bautan Allah ba sa yadda a ce musu munafukai. Lakin da hal a'malu takshifu ahlan nifaqi. Alhamdulillah, ayyuka suke bayyana maka munafukai. Kana son ka gane munafiki, lura da ayyuka. Kai karan kankan kana son ka san kai munafiki ne ko ba munafiki ne ba, dinga kula da ayyukanka. Aikin da kake gudanar a nan za ka gano lalle kana taɓawa wani lokaci. Ayyuka ke bayyana su. Walahanul qawli, da kuma tukka da warwara. In ya so mu ce sukutan baki. Yuhaddidu hawiyatal munafiqina. Nan wajen sukutan baki ko tukkawa da warwarewa yana bayyana mana munafukai. Amma shi ba zai yadda munafukin ne ba sai ka ci wahala. In kuwa ka ci wahala ka tabbatar masa kaza munafunci ne, to shi ma ko ya taso ka gaba kenan. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qa'ili. Walau nasha'u la'arainakahum. Haka Allah ce da mun ga dama sai mu nuna maka su ɗaya bayan ɗaya. Kaga nan kenan har manzon Allah bai san su ba duka. Fala arabtahum bisimahum, da ka san su da alamomin su. Sai zama duk munafiki an masa wata alama, da mutum ya fara aikin munafunci in ya kai wani geji sai alamar ta bayyana. Kaga da shi kenan. Amma yanzu tunda ba a yi musu alama da zaka gansu ka ce wa'innan munafukai ne, Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahdil qawli. Wallahi zaka san su wajen tukka da warwara, ko a wajen suɓutar baki. Yana cikin magana fuf ya saki kalma, ko ya faɗi a nan a gaba ka samu ya warware. Allah sai da ya rantse nan a magana, kama mayar da hankali wajen magana, magana da ake tare suke. Wallahu ya'lamu a'malahum, Allah na sane da ayyukansu, zai saka musu irin abin da suke aikatawa.
Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ka ji kansa, ya ce fa ma'rifatul munafiqina fi lahanil qawl, sanin munafukai wajen tukka da warwara, thabitatun muqsamun alaiha, tabbatacce ne haka kuma Allah ya rantsa ya kai. Sau da kai dan mutum yana magana, ka lura da farkon maganarsa zuwa ƙarshen maganarsa. Lakin hadha yakunu idza takallamu, wannan idan sun yi magana kenan. Amma mugun sai yi sai dai ka ga aiki. Lakin hadha yakunu idza takallamu. Wa amma ma'rifatuhum bisima, amma sanin su da alamomi, kai fa huwa mawqufun ala mashi'atillah, sai dai Allah ya ga dama zai iya furtan maka da su. Bayin Allah, annifaqu kulluhu sharrun wa baliya. Munafunci gaba ɗayansu wasifa ce kuma sharri ne. Walakinahu naw'ani kama qala Ibn Kathir, nau'i biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Akwai itiqadi, munafunci a zuci. Munafunci a zuci ba a magana ba, ba a aikace ba. A nau'in nifaq al-i'tiqadi, daga cikin nau'unan munafuncin zuci na aqida, takzibur rasuli sallallahu, ƙaryata manzon Allah. In an ce ƙaryata manzon Allah, ba sai ya hau turmi ya tara jama'a ya ce wa manzon Allah abin da ke faɗi ba haka ne ba. Cikin magana za ka iya sanarsa. Za a ce ma'aiki ya ce kaza, kaga ya ce ba haka ba ne ba. To ai in an ce kaza kaza fa, kaga daga to ai ɗin nan ya gama, bai yadda ba kenan. Shi ba ina shakka ba yanzu, a'a baya shakka. To amma an ce kaza, to ga kaza, shi kenan ko ya bayyana. Na biyu, takzibu ba'd ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi, ƙaryata wani abun da manzon Allah ya zo da shi. Al-islamu kullu la yatajazza, musulunci gaba ɗaya ne yake, bai ɓalɓalluwa. Mutum ya zaɓi inda ya daɗi, ya zaɓi inda yake so, ya ce wannan kam haka yake, amma kaza to wannan kuma a duba. Na uku, bugudur rasuli, ƙin annabi ko a zuci ne. Mutum ya dinga ji lamarin annabi ma dai gaba ɗaya bai masa ba. To ya ma za a yi a turo balarabe? To ya ma za a yi kaza, ya ma za a yi kaza? To ƙin annabi yana kai mutum ga munafici na zuciya, tunda ƙi ai a zuci yake. Bugudu ba'di ma ja'a bihi rasul, ƙin wani abun da manzon Allah ya zo da shi, ko mai kankantarsa, ko kaya ne. Mutum ga shigar da annabi ya ce a dinga yi ba ta yi ba, ko shigar da ya ce mata su yi ba ta yi ba. Saboda haka nan za a iya gyara ta ko a nemi mata tawili. Mutum ya ji ko a zuci mutum yake ganin shigar da annabi ya ce a dinga yi shi bai yi masa ba, shigar wa'inca yake sha'awa. Irin wannan a ce kwalliya, dole kwalliya sai irin ta musulunci. Ko ce shi gaba ɗaya ainihin, to yanzu tun da dai an ci haka ne, shi ina son matarsa ya ganta da wando ta ɗaura a ɗaki ya dinga gani. To mai na masa zuciyarsa kenan, bai kyaman hijabi bai masa ba. Kayan da musulmai musulunci ya zo da shi bai yi masa ba, shi dai yana son ya ga irin wannan shiga tasu. Don haka nan ta sa masa a ɗaki ya gani, ba dai kada wani gani ne ba, to ta sa masa a ɗaki dinga gani.
Iyali mutum da zai ce ba a sa iyali zai da kuma ne da
Eh, ya ci yana ciki tun da kyama inda za ta fita waje, inda za ta fita waje, to dole ta rufe cikinta gaba ɗaya. Shi ne ainihin Allah ya faɗi aya ce a sun ayoyi ma kai. Mutum ya ji wannan bai masa ba, ko da a zuciya ke kin abu. Ya shiga ne kuma yana bayyana musulunci, yana kulle da kafirci. Ko da ya sa Wanda ma wanda bai sa ba, tunda shi kila bai gane ba. Amma mutum ya san Allah ne ya faɗi, ya san dokar tsare haka take, ya ƙi ko ya sa in yana kyama abun yana na munafikinsa. Ko ya sa, ko iyalinsa na sawa. Haka barin gemu, haka ɗage kaya ka ija ƙasa. Mutum je wannan ai ba mutum ya bar wata ƙazanta haka, haka zaka je suna faɗi. Sai ƙazanta. Amma sai ga arne yana sawa ko wani ɗan wasa ya fi da gemu, sai ga kowa kuma yana aje gemu. Amma wancan na manzon Allah ne bai masa. Ɗan wasa ne, ɗan rawa ne ma ba nake je ko. Da ya zo ya aje gemu sai ga yara kowanne yana aje gemu. Kuma hukuma ba a magana dan ko da an ganka da gemu sai an sako da kai daga mota. Ya aka yi haka? Sha, me ya matsala? Gemun ne matsalan? Ibo ma na sa gemu, na barin gemu. Ina ji ba ma na ji ba kai haka ne uju ko har mutu yana da gemu. To shi ba maganar nashi saboda naka na manzon Allah ne. Da haka dole ka aski. Na'am.
Akwai wani ɗan rawa da ya ƙwallon sai kawai suka ci garin
To. To Allah ya sauƙaƙe. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Na'am. Wannan kenan ko ba'd ma ja'a bihi rasul. Al-masarratu bin khifadi dinin rasuli. Shi ma nifaka ne. Murnan faɗuwan addinin manzon Allah. Ko a ce an daina kaza ko an wulaƙanta kaza. Addini dai yayi ƙasa a yi ƙasa ƙasa mutum ji daɗi ce haba ai haka ya fi daidai a tsaya tsaka tsaki me ake da tsananin addini. Murnan addini ya yi sako-sako ya dakushe shi ma wannan munafunci ne tunda a zuci ne bai bayyana a sarari.
Saboda ke da wasu ba da aka buɗe makarantu.
Eh?
Ba da aka buɗe makarantu ko masallatai da aka buɗe shekara ba cikin corona.
Eh.
Da aka ce za a buɗe, mutum yana ya ce kamar ba buɗe makaranta ba.
Da ba buɗe ba da yafi. Yanzu za a samu takura. Nafsu shai. Haka yake. Dai murnan an dakatar da wani abu na addini. Alkarahiyatu lintisari dinil rasuli. Haka kyaman nasara addinin annabi. Saboda kana za ku gansu guda shidda ko? Ƙaryata manzo, ƙaryata abun da manzo ko wani abu daga ciki. Kyamansa gaba ɗaya ko kyaman wani abu da ya zo da shi. Murnan addini ya yi ƙasa. Ainihin kyamar addini ya ɗaukaka. Wannan duka abu ne a zuci. Wa huwa alladhi yukhallidu sahibahu. Wannan munafanci shine mai dawamar da shi, mai shi fin nari. Ana innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To wa'annan guda shida da masu goye da su. Su ne wa huwa alladhi yuzhiru sahibahu al-islam. Haka zaka ji malamai na cewa mai shi yana bayyana musulunci wa yubtinul kufra. Shi zaka gani a risala. Munafiki a zamanin Maliku ya ce eh yanzu a zamanin manzon Allah ake ce munafiki, amma a zamanin su Maliku ana ce masa zindiki. Zaka gani a risala duk malaman da suke da ƙarƙashin malikiya manya-manyan su ce zindika. Zindiku huwa alladhi yuzhiru sahibuhu al-islam wa yubtinu al-kufra, shine zindiki. Wannan mun karanta a cikin tarihin a'imma ce munafunci na yana canza suna, yakan yi tatawuri. Wannan shine munafuncin da ke dawwamar da mai shi a cikin wuta. Tun da ana maganar munafuncin nan, to sai ka ji an faɗi wani abu an ce munafunci ne, sai ka ga mafi yawa ana aikata shi. To wancan munafuncin da ake magana mai haɗari shine wannan da zuci, wanda ya fi ɓangaren aƙida. Sai na gaba wa amaliyun, akwai na aiki. Wa huwa min akbari dhunubi. To shi ana ƙirga shi daga manya-manyan laifuka, sai dai ba a cewa wanda ya aikata shi kafiri take, amma yana cikin masu manya-manyan laifuka, yana nan cikin musulunci bai ridda ba. Wa huwa talabbusu bi shay'in, shine cakuduwa da wani abu min alamatil munafiqina, na alamomin munafukan nan. Kal kadhibi fil hadithi, kamar mutum ya ƙarya.
Ya aikata kaba'ira, sai dai tana iya masa dalili har ifada cikin kafircin. Wal khulfi fil wa'di, da saba alƙawari, da sauran dai makamantansu. Kusan a nan ma hadisin wajen huɗu aka jero. To wannan munafunci na aiki ne, ba munafunci ne na akida ba. Wan nifaqu akbarun wa asgharun kama marra. Wancan babba shine na ɓangaren aqida, wannan asgar shine na ɓangaren mu'amala. Kama kala Ibnu Taymiyyah rahimahullah, munafuncin nan kal kufri, akan ce nifaqun duna nifaqi, munafuncin da bai kai munafunci ba, babban wanda ke fidda mutum daga musulunci take. ولهذا كثيرا ما يقال كفر ينقل عن الملة. Wannan kaza kafirci ne, yana ɗauke mutum daga aƙida, ya mai da mutum kafiri. Wa kufrun la yanqulu anil milla, akwai kafircin da bai fitar da mutum daga aƙida. Wa nifaqun akbar, shi ma haka. Wa nifaqun asgar, shi ma haka, bai fitar da mutum daga aƙida. Kama yu'akkidu Shaykhul Islam rahimahullah anna al-munafiqina laysu bi daraja wahida. Munafukai ba matsayin su ɗaya ba ne ba. Wa yaqulu lam yakun al-muttahamuna bin nifaqi naw'an wahidan. Ainihin waɗanda ake tuhumta da munafunci ba su kasance iri ɗaya ne ba, mabambanta ne. Bal fihimul munafiqul mahdu, a cikinsu akwai munafiki tantagariya. Wa fihim man fihi imanun wa nifaq, a ciki akwai wanda akwai imani tare da shi kuma akwai munafunci na aiki ne. Wa fihim man imanuhu galib, akwai wanda imaninsa ma ya rinjaya, ya fi yawa daga munafunci. Wa fihi shu'ba minan nifaq, sama yana da wani dan balli, wani tsarmi na nifaka. Yan uwa musulmai, zalika mu'ashshir, wannan ina nuna mana ala kasratin nifaqi, kai munafuncin nan da yawa, wa ta'addudu shu'abihi, da yawan rassansa. Na san ba za ku manta ba, sai da wani muka karanta a goron sallah 50 alama minan nifaqi, alama 50 na munafunci, wanda a ɗaya ma za ka saba kila sama da nau'i 10, amma nau'i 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 50 wani bawan Allah da ya tara na munafunci. Ina jin wannan Abdurrahman Haban na kawai ina jin juz'i 2 akan munafunci yayi. Hatta innahu la yudakhilu ahlal imani, har munafuncin nan saboda yayyawa yana shiga masu imani fi hali da'fihim, lokacin da aka samu rauni. Wa yakunu tuhuma, ya zama tuhumta tuwajjahu ilaihim, amma ba wancan ba ne ba. Alam yaqul, ba gashi Umar radiyallahu anhu ya ce bala, lokacin da ainihin akan Hatib bin Abi Balta'ata wanda ya rubuta wasiƙa, annabi na shirin zuwa Makka ya kai yaƙi, sai rubuta wasiƙa zuwa ga 'yan Makka. Allah ko ya gaya manzon Allah, aka je aka kamo yarinyar da aka ba, aka zo da takarda aka kira shi, aka ce bai saka rubuta wannan? Sai ce wallahi ban kafirta ba, kuma ba na shakka annabi zai yi nasara. Abin da ya sa na yi haka, dukkan mafi yawanci da kusa da kai suna da 'yan uwa a Makka, 'yan uwansu sun kare musu dukiyoyinsu, ni ko ban da kowa a Makka in ban da jama'a da nake wasu abokaina, shine na rubuta musu ni ma su tare min iya 'yan uwana da dukiyana, na neme musu alheri akan haka. Yayi wannan bayani, nan take Umar ya ce ya Rasulullahi, ka banni kawai in sare mutumin nan. Mutumin nan munafunci ne, ya riga ba ka bari kawai a kashe shi. Yace ba ka ga ya je Badar, ina da imani. Kuma yan Badar ɗin nan an ce su duk abun da za su yi Allah ya gafarta musu. Sannan ba munafuncin ne wancan ba, khasla ne yake da ita min khisal, tunda annabi yayi abu ka je ka faɗi. Aka ga ba itikadi ne ba, ba shakka ne, bai shafi aqida ba. Mu'amala ne daga cikin mu'amaloli. To dole idan mutum ya yi munafunci a cikin ma ya kamata ba dinga duba munafunci. In dai aiki ne shaidan ya sa shi, wane ne ya sa shi, illa ya kace ai taka tsantsan gare shi. Dan in ba haka ba kusan za a haɗe mutane gaba ɗaya.
Duka kuwa zai ya ce mutum ya yi ƙarya ya tabbata shi in ya yi kaza khasla yake da ita min khisalin nifaqi. Amma take bai zama cikakken munafiki ba. Ko yi alkawali da shi ya saba. Ka zauna ka ga abun nan ba ta maka rai. Bai kafirta ba. Ba wanda za a ce masa kafiri ne ba. Don haka nan dai munafiki ne amali ko ya ruɗi mutane ya ayi da shi a bashi amana. Malanci amanan nan. A kaga take ba za a ce masa kafiri ne ba. Idan aka ce duk wanda ya ce amana ya zama kafiri, kai za a wuce da mutane da yawa. To amma ba wai ba munafuki ne ba, yana da wani hali daga cikin halayen munafukai. In yi ci gaba da akan wannan halin, da wuya bai koma babban halin da zai kafirtar da shi ba. Da haka kaga sai a yi ta hattara, a yi ta gyarawa, a yi ta gyarawa, don an yi magana mai tsawo akan munafukan nan.
Masu wa'innan shida, wanda ina cikin siyasa.
A wancan ya tafi, ko ɗaya mutum ya aikata shi. Eh, gaba ɗaya da mutum ya karyata manzon Allah, ai ya gama yau. Ko ya karyata wani abun da manzon Allah ya zo da shi. Ko kuma ya kyamaci manzon Allah, ya zama bai san manzon Allah shi kawai. Ko kuma yana ƙin wani abun da manzon Allah ya zo da shi. Ko ainihin ya baƙin ciki an ci nasara a musulunci, kowa na murna, shi ko yana baƙin ciki. Ko a ce yau addini ya yi ƙasa, kowa na jin haushi, ya zama shi kuma ji daɗi. Wannan kafiri ne.
Su shidan nan malam, mutanen guda biyu cikin tsakiyar nan.
Eh,
Wani abu ne ya
eh, akwai ina da yawa.
Saɓanin kan manzo Allah ko cikin abubuwan da ya ce a yi ɗin,
Eh, eh, mutum yi ya wannan
da mai wani ɗabi'a an fi ɗaukar irin wannan abu.
ina ma kuwa mutum ji bai masa ba. Wannan kan haka kuma yake, tunda ya shafi aqida. Manzo Allah nan ba shi shirya ba, fai faɗi ba shi akai kai kaza ya ɗauka kawo wanda ya ƙi shi to munafiki ne. Sai dai Allah ya taimake mu mu gyara. Sannan mun gode wa Allah ma da isa akai ba a ce kowanne ɗaya daga cikin wa'incan ba ya mutum ya zama kafiri ba. Dan ba da haka ba mutum da kansa ce kai yanzu fa ni fa kafiri ne. Da haka mai addu'a ya ce da'ani ya Rasulullah adribu unuqa hadha almunafiq. Wa dhalika hina kataba Hatibu almushrikin. Na faɗi lokacin da ya rubuta takardar mushrikai bi Makkata bi ba'd akhbarir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayyuha almu'minun, hadha yad'u ila al-hadari min an-nifaqi. Ko ba komai gaba ɗaya maganganun na in ka tara su zai nuna mana lallai mu guji munafincin nan. Barna ne ta addini, sagirihi wa kabirihi, dikkihi wa jillihi, kankani da manyan, al'amali minhu wal itiqadi, gaba ɗaya mutum ya tarkata ya ga bai aikata wani a ciki ba. Faqad yu'awwilu an-nifaqul asghar, shi wannan ƙaramin da ake magana yakan narke ya juye ya juye bi sahibihi ila nifaqil akbar, har kai mutum ga babban. Wa fi hadha yaqulu Ibnu Rajab rahimahullah, nan ne Ibnu Rajab yake cewa Allah ji kansa, wan nifaqul asghar wasila wa dhari'a. Wannan ƙaramin munafunci, saba alkawari, cin amana da sauransu, yakan zama tsari, wata hanya ilan nifaqil akbar. To kuwa mutum ya kai ga nifaqil akbar, ai kenan ya tsallaka can. Kama annal ma'asi baridul kufri, kamar dai yadda ka san sabon Allah jakada ne na kafirci. Fa kama yuksha ala man asarra ala al ma'siya, ana tsoro wa wanda idoge akan sabon Allah an yuslabal imanu inda al-maut, a sutale masa imani wurin mutuwa. Mutumin da ya dage akan sabon Allah ya kasa tuba, ya kasa tuba, abun da zai hanga ina da wala cika da imani. To haka kazalika yuksha ala man asarra ala nifaqi, mutumin da idoge akan munafunci an yuslabal imana, a zare masa imani kacokat, fa yasiru Fa yasira munafiqan khalisan, a'adana Allah. Yan uwa musulmai, a gurguje. Idza kana riya'u ahada shu'abin nifaqi. Tun dai da riya ɗaya ne daga cikin hanyoyin munafunci. Wa huwa shirkun asgar kuma. Wa huwa kama qala alaihi salatu wassalam, shirkun asgar dina akhfa min dabibin namli. Ya fi ɓuya daga sanɗan tururuwa. Yau tururuwa in ta wuce gabanka tana gudu, kana tana gudu ba za ka ji ba. Ko? Ya san ɗanta. Ɓoyewan shirka ta kai ta fi ɓuya daga sanɗan tururuwa. Kasan ko akwai mushkila da mutum ce to ya za ya tsira. Amma Allah ya sa sahabbai na kusa, wanda Allah ya zaɓe su don su zauna da annabi su riƙe mana addini. Nan ne lamari tashin hankali ya kai Abubakar radiyallahu anhu ya ce wa kaifa nanju minhu. To manzon Allah, shirka ta fi ɓoyewa daga sandan tururuwa, ya za mu tsira daga gare shi? Wa huwa akhfa min dabibin namli. Faqala alaihi salatu wassalam, ala uallimuka kalima, in nuna ma wani kalma in sanar da kai ita, idza qultaha najauta min dikkihi wa jillihi. Idan kai wannan du'a'in zaka tsira daga wannan ainihin munafunci ƙanƙaninsa da babbansa. Qala Allah, ya ce wai ko zai ce ya ce shine Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam. Zai zan babban kenan. Wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, ina neman tsarinka daga in yi shirka da kai ina sane. In san maka shirka ina sane. Kuma ina neman ka gafarta min abun da na yi ban sani ba na shirka. Shine Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Wannan sai yawan yi. Sai za ka ji wani zai ce sau ɗaya ko sau biyu a wuni ko a sati. Kai duk yayin da ya sauƙaƙa gare ka. Mu gode wa Allah da ba a ƙayyade ba. In an ce sai a cikin sallah ne, sai ka gama sallah sannan ka tuna. In an ce da safe ake, ba ka tuna da rana. Wannan a koyaushe ka duba haɗarin shirka, ka duba haɗarin nifaka, sai ka dinga roƙon Allah a haka. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ha kowanne lokaci ka wurga a sallah, bayan sallah ka wurga, a masallaci ka wurga, a gida ka wurga, ka tashi daga bacci ka wurga, kana ma shirin kwanciya bacci ka wurga. Ba dai du'a'in kwanciya daga bacci ne ba, amma a koyaushe mutum zai iya tafiya. Kenta a ce bayan mutum ya yi wannan du'a'i ya mutu bai kara wani abu ba.
Wannan saboda koyuwarta ta ka tsantsan ba zai magana ba sai da roƙi Allah kawai.
Sai dai a roƙi Allah gafara ta ka gafara ta kawai aka nema. Ta kai koya mutum yanzu shirka malam ai ko shirkan ko munafincin. Ai baharun ne la sahila lahu. In ka tsallake ta nan ka tsallake ta can, in dai ana karatun munafunci, in aka zo kan wata gaba a zuci za ka ce ni ne a nan. Ni ne a nan. Irin wannan ne jahilai sai su dinga cewa ya ga ina kaza ne je na faɗi. A amma da cin ka ne faɗi. Wannan sai dai kyanta ya ƙara ma imani ka ce kai musulunci gaskiya ne. Amma lallai Allah ya halicci ɗan adam. Tun da wannan halin ɗan adam ne, wannan halina ne ba wanda ya san shi sai dai mahalicci na. Ya faɗa wa jama'a, ina gaba ne kaɗai ne ba, muna da yawa masu irin wannan hali. Sannan mutum ya nemi yadda zai fita kawai, ba ka yi faɗa da wanda ya faɗi ba.
Shi wannan munafunci da riya kenan, ita wannan addu'a tana goge wanda kai baka san kayi ba, ba wanda
Munafanci. Eh, haka yake. Mutum da riyan da munafanci duk ya haɗa. Da shirka za a ce kenan. Da shirka da munafanci gaba ɗaya wanda mutum bai sani ba, tunda da shirka da munafunci suna tafiya tare. Shirkun akbar, shirkun asghar. Nifaqun akbar, nifaqun asghar. Shirkun akbar ba a gafarta shi sai tuba.
Nifaqun akbar ma ba a gafarta shi sai dai an tuba. Idan mutum ya mutu da shi ba zai samu gafara ba. Amma shirkun asgar mutum na cikin haɗari ne. Haka nan nifaqun asgar mutum na cikin haɗari ne. To sannan kuma an nuna ɓuyansu ya kai ɓuya, sai dai neman Allah tsari, sai dai neman Allah gafara kai. Fa innal kadhiba, ƙarya fa, kazalika ahadu shu'abin nifaqi. Kuma ka dubi ƙarya a wannan zamani. Uba ƙarya, ‘ya'ya ƙarya, ko uba ƙarya, miji ƙarya, mata ƙarya. ‘Ya'yansu illahi man la masha Allah. Malamai ƙarya, ɗalibai ƙarya. Illa man rahimahumullah. Shugabanni ƙarya, talakawa ƙarya. To ya za a yi? Babu wata ƙarya da ta halatta. Hatta dabba ba a mata ƙarya. Akwai bawa daga cikin bayan Allah ya je wurin wani malami zai yi karatu. Sai malamin da ya ɗauko ƙwarya zai kama akuya, misali mu a ƙasar Hausa ne. Akuya ta taho, ya ɗaga ta sama ya cafke akuyar. Allah ya gabata malam, me a cikin wannan ƙwarya? Yace ba komai. Kama ta nake son yi. Kai wa dabba ƙarya, to baka da amana a hadisan manzon Allah. Ba zan ba ƙarya ba, hadisan ka kabba wanda zan rubuta. Na same ka da ƙarya. Ka yi wa dabba ƙarya. Yaya ƙiri-ƙiri mutum yanka ƙarya? Hisa da zai yiwu, kuma zai yiwu ɗin haka, sai dai wa zai fara? Duk wani yaro da za a bashi certificate, ana rubuta kyawawan halaye, wasu na sayar wasu wannan takardar fitan, in dai aka same shi da ƙarya ya waje ba faɗi. Shi kana ce yaro ne mai hankali, yana da ƙoƙari, abin da aka koya masa yana riƙewa, amma a cikin halayensa maƙaryaci ne. Shi dai za a ce to yanzu wa zai ɗauke shi aiki? Ce to da mashi haka fa, kai fa mallam ne ya mai amana. Ƙaryan nan ko da jiya ice zan sha ruwa, sai ka same shi a shago yana shan nono, tunda ruwa na rijiya ne, fura kuwa ta kasuwa ce, maƙaryaci ne, kazzab. Dole a rubuta shi ma shi maƙaryaci ne. Ya ce misali ainihin ka kaddara ce masa, ah, ina a sami ne? Ce wallahi malam na yi na manto takarda a gida. Ta ce to shikenan, gawa ne, ku je ku ɗauko. Suka tafi yiwu suka hau mashin, ana zuwa gida aka tarar bai yi ba. Ce wallahi an ban yi ba. Wanda ya kai shi da ce wallahi bai yi ba. Kuma ga shi nan mun je babu. To shikenan, daga nan sai a rubuta shi makaryaci. Da za ta rabu ƙaryar, sai dai na ce muku inda za a fara. Wannan makaranta ta yi, waccan makaranta ta yi, dukkan makarantu musamman ma islamiyya. Muna da iko da su kuma a'a, su kowa ya san ƙarya ba kyau. To wanda har na sana'a kamata yi haka. Tunda ba karatu zalla ake so ba, ana son tarbiyya. Bayan da za a yi ka ɗauki ma'aikaci ka san makaryaci. Bayan da za a yi ka ɗauki ma'aikaci ka san mai saba alƙawari ne. Bayan da za a yi ka ɗauki ma'aikaci ka san ainihin ko yana sata, ko da abinci ya sata, abincin ɗan uwansa ya samu kulan wani da abinci cinye. Kaga nan dole ce masa ɓarawo ne. Ba ma bai yi sata da za a yi amma ɓarawo ne. Iyaye mata, komai za a yi mutum afuwa in yayi za a haƙuri, amma ban da ƙarya da sata. Ba satan ne abin ji ba, abin da aka ɗaukan maka halin da ya koya na satan. Kaya kana ya bashi ɗinkin wannan. To amma ya zo yi ma sata tun daga yankan nama, daga kuli-kulin mage, wanda ake ganin sa kaman ba komai ba, an sayawa muzuru mage a ɗaki, tunda ana kiwon muzuru mu iyayenmu maganin ɓera. Akan sai masa kuli-kuli a dinga bashi jifa-jifa don ka gudu. Shi kenan sai je ɗauka, aka kama shi. Me kake a nan? Kuli-kuli ɗauko na mage. Shi kai ɓarawo ne.
Ta yi sata. A ladabtar da shi akan haka. Da tafiya in ta tafiya za a samu sauƙi. Na san hanyar maganan kunji. Ko? Amma fa wajen aiki ba. Ba malamai kaɗai ba da iyaye namu.
Kamar yanzu kuma yaro kamar ya gama islamiyya ka kai shi boko sun san bai shekarar shi yawa. Ka ce sai dai in ka faɗa su ce ka kai shi.
A mutum ya zama kare shi. Ai ba ma magana ba cewa za ka kai shi boko. Duk har da boko da islamiyya duk ɗaya ne. Akwai shekarun da an ka faɗi ba za a ɗauke ka ba. In ka je da boko da islamiyya duk ɗaya ne, maka tsari ne na gwamnati. Mai shekara kaza ba za a ɗauke shi ba, sai dai ka aske furfurar ka, ka aske menene, an magana ka ce shekara ta 21. Ka ta sama 40. Wannan makaryaci ne. Kuma inda ma za ka ɗauko shi ka wuce daga yara, sai dai a fara daga yara, babban mutum zai ce to ai lalura ne. Wannan irin lalura dole ne sai ka je wancan jami'a za ka yi karatu, ka haƙura ka bar musu. Ka haifi ɗan da zai je ma jami'a sai kome ka. Amma kai ka tsaya a rayuwarka yadda Allah yi ka ɗin nan ka rayu a haka, amma ba sai ka yi musu ƙarya ba. Ka je ka koyo ka yi karatu na ƙarya kuma sannan ka zo ka fara karantar da mutane a matsayin ka maƙaryaci. Mutane nawa in za a je jami'a ake rage shekaru? Mutane nawa in an ce a je a yi NYSC ko ke ce mata, sai mutum ya ƙara shekaru ya ce na tsufa. Ya ƙara a nan, ya rage a nan. Duk da mushkiloli yanzu an kusa taro wannan ƙaryan ta hanyar kwamfutan nan. Tunda an kaje da certificate aka daɗa ma aka rage shekaru, in suka zungure certificate ɗin, ko da yake ba a sa shekaru a certificate ko. Ma ba a sa shekaru ya kamata na wata rana an ana sawa tunda ya fita shekara kaza. Ko? To kaga wanda ka zo da shi ba su za su kalla ba. Za su ce ina ko ka zo da photocopy. Gashi nan a internet ɗin da sauransu ba su ce ba su yadda da photocopy ba, kawo musu original da suka bayar. Ana zuwa ana karawa zai ba daga lokacin da ka fita. Kaga sai ta kazzaba ne. To amma aikin akwai cin kuɗi na da wuya. Sannan mu kuma ga ganda. Sannan ga rashin gaskiya. Mutum in ya bayar sai ce ka a tona komai dai, kai dai Allah ya sauƙaƙe kawai, kai dai Allah ya sauƙaƙe kawai, a taimaka a rufe asiri wa ɓarawo. To ko yaushe Allah zai taimake mu maƙaryata irin mu ɗaga hannu mu dinga zuba kunoti, mu dinga zuba kunoti, mu dinga bangon masallaci zaka ji har ina jijjiga. In an yi wani amin. Ya za a karɓi amin ɗin maƙaryata? Wannan ƙarya za mu iya maganinta. Mu karan kanmu tana damun mu. Kana so ka yi hulɗa da mutum kana tsoron maƙaryaci ne, ran da kake so ya gaskiya. In kai ma kuma an ka tashi ka tashi yanka ƙarya haka za ka ta shiga, ka ta shiga, ka ta shiga inda ka tare ka ka zuba kuɗi, daga nan ka wuce, daga nan in an matsa ba ka zuba kuɗi ka tsallake da haka haka je ƙarshe. Dai akwai aiki. A rayuwa da akwai matsala. Me?
Dangane da wannan da muke na mu'amala.
Mutum wata addu'a da zai sai ma ba aiki dai sanin makomanta ne abin da ke jinyo wai me ke sa a ƙarshen sanin girman Allah. In ba tauhidi ne kawai zai maganin wannan, sanin Allah ne kaɗai zai hana makarya. Amma irin sanin da muke da shi abin da ya shafi rububiyya girman Allah ba mu sanin girman Allah. Sai da ɗan ka dubi wanda ake gitta wannan dan nan muna karanta mala'iku. Akwai mala'ikan da yana tsaya gefen al'arshi, na gefen al'arshi manya-manyan nan da girman su bai siffatuwa. Suna ta kuka yadda ka san in suna kuka yadda ka san rafi na kwarara. Kaman yanzu kai in abu ya dame ka, kai ma ba ɗan ƙaramin rafi za ka hawa yana zuba tas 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 a jikinka. To akwai masu hawaye, tsoron Allah su ya kai ko kuma dai haka ɓacin rai ya ɓaci ka ga mutum kawai hawa yake zuba. To shi wancan za ka ga kamar rafi yake ta inda za ka tsaya ba zai bi ta kanka. Aka ce Allah ce masu me na tsoro haka kuna tare da ni? Suka ce kuma su amintattu ne, ga su an zuba su kusa da Allah. Suka ce abin da muke tsoro ɗan adam da ke duniya bai san girman ka ba.
Inda ɗan adam ya san girman Allah, ta kai mutum ya kunna ya shiga daji kawai ya tafi ya mutu a hanya. Ya kwanta a yi bacci ba zai yi masa ba. Ya yi menene ba zai masa ba. Amma bai san Allah ba. Amma su na kusa da Allah sun suka san girman Allah. To karanta wannan, baka ga magabata ba da aka karantar da su karatun ya karatu, wani mutum da gaskiyarsa bai rantsewa. Fili naka ne, amma saboda baka da shaida, ina hannunka shekara kaza kana nomawa, naka ne, amma ka zo ka rantse, ka haɗa da shaidan nan taka. Ni da gona ta sai na rantse, ko riƙe, ko a bani a lahira. In dai rantse da sunan Allah akan gona, ba zan rantse ba. Haka yan gwamnati a karɓe gona ce ku riƙe. Abu da na san za a mutu. Ba zan kira sunan Ubangiji na ba saboda gona. Gona ta yi kaɗan rantse da Ubangiji. To rashin sanin girman Allah ke sa muke iya yanka duk abun da za mu sa wa kanmu, ba za mu daina ƙaryar nan ba sai mun san Allah. Sanin ba wai Allah shi kaɗai ne ba, Allah shi ya halicce ni, Allah shi ya kamala, akwai abun da yi waje ba sai sama da haka. Ka karanta musamman wannan littafin da za mu ce na ɗalibai, shine muka ɗalibai ɗan lallekawa. Ka dubi Muktasar Minhajil Qasidina. Ka dubi irin su Amalul Qulub, irin su Aljawabul Kafi liman sa'ala ni dawa'i shafi. Ka dubi irin Amalul Qulub da aka tato ɗin nan, ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. Sanin girman Allah ne kaɗai kuma ka samu malamin addini da zai feɗe ma girman, ya yi ma bayani, a samu magana ta zo daga zuciyarsa, shi ma yana jin tsoron Allah. Shi zai saka iya fahimtar da in an ce mutum ya karya wallahi ba zai yi ba. Amma rubutu a ce bari a mu rubutun sha, ko ga wani du'ai da zaka dinga yi. To ai du'ayin kansa ka ko du'ai ya kiran Allah ne. Sai ka san Allah tukuna. Ba ga ko du'ayin bayan zaka yi du'ai kana shakka du'ayin ka ba tasiri. Sai du'ai mai yaƙini. Saboda kana fa innal kadhiba kadhalika ahadu shu'abin nifaqi wa huwa yahdi ila al-fujur. Shi ƙarya yana kangararwa. Ma'ana yana shiryatar da mutum zuwa ga lalacewa, kaga zuwa ga kangarewa. Wal fujuru, shi ko kangararre, yahdi, shi fajirci kangarewa, yahdi ila an-nar. Wa ma yazalu rajulu yakdhibu, kaga ai ƙaramin nifaka ne, nifaqul amali ne. Wa yataharra al-kadhiba, yana kintatun ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Mutum zai sha ruwa, ko da mu ɗauki na yara yaran nan, zai sha ruwa, a yanzu ka shigo ba za ka je ba. Sai ya ce to fitsari yake ji, fitsari nan ko ƙarya yake, ai Allah ya san ƙarya kake. Idan baka da lafiya, ce a'a malam ban da lafiya, likita ya ce kan minti kaza sai na sha ruwa. Haka ne, in malami bai yadda ba ka bi ka tabbatar, saboda kada su yi ma wayo. Ka je ka tabbatar da iyaye, wai haka ne an je asibiti da wane ko wance ba ta iya awa kaza sai ta sha ruwa, an ce gaskiya ne haka kawai, to shi kenan kai ita shan ruwanka, ɗauko ruwa ma ka dinga yawo da shi. Amma samu haka zo makarantar, dinga yawo da ruwanka, bini bini ka ɗauka ka sha, bini bini ka ɗauka ka sha. Ko ruwan ayin bai da kuɗin ruwan ka saya masa. Wan nifaqul akbar, munafunci, a'a na yi tsallake ko, yuktaba inda Allah kadhaba. Wa hakaza baqiyatu sha'bin nifaqil amaliyati, ai haka sauran sassan ma kada natasahalu biha ahayana, mukan yi sakaci da su wani lokaci, alhali wa ina ce ai ƙaramin munafunci ne, ai nifaqul amali ne, ila dalali, hatta kai mutum ya kai ya bata, ya kai ga nifaqul akbar. Ala falyahdhar bil aqilu, mai hankali hattara min shu'abin nifaqi kulliha. Wa yattahimu nafsahu, ya kamata mutum ya dinga tuhumtan kansa, kamar tahamas sabiquna anfusahum. Ko duba wasu Umar fa, shi mai cewa kaza yakan zo idan baya ce da Allah annabi ya gaya maka ne ina daga cikin makarya munafukai, sha ba ka ciki. Wannan yana ya tadda sahabi wajen 30, ba wani daga cikin sahabbai ba ta ina tsoro ka ifaƙa, musamman wannan munafunci na aiki. Wal yutayyiba amalahu, Amfanin wannan mu daɗa gyara ikhlasin mu. Kama tayyaba hasabiquna, kaman yadda magabata suka tsarkake suna ƙanana. Iyaye, akwai ƙalubale akan mu. Wa man ra'a ra'a Allah bihi. Duk wanda ya nemi a san aikinsa, shikenan Allah zai san a san shi, amma fa lahira bai da komai. Wa man samma, duk wanda yake so yi suna, samma Allahu bihi, to Allah zai daga sunan nashi. Amma a ƙarshe zai nemi abun nan, tunda duk nau'in ainihin ƙanana ƙanana abun nan ne. Wa hadaru dhal wajhaini, ko kiyaye masu fiska biyu. Yi sadu da wa'annan da fiska. Fahum shirarul khalqi, inji annabi. Musulunci na ce duk mai fiska biyu shine mugu mugu a lahira. Kaskantacce, tozartacce a lahira. Kamar yadda annabi ya faɗi, tajiduna sharran nas. Ranan alkiyama za ku ga wanda ya fi wahala, wacce ta fi zama cikin matsatsi. Inda Allah zal wajhaini, mai fiska biyu. Ka sadu da yan nan masallacin da kaza, ka je ka sadu da wancan masallacin da kaza, a taru da kai a zagi wa'annan, a taru da shi a zagi wa'ancan. Wannan a taru da shi a zagi waccan makaranta, a taru da shi a zagi waccan makaranta. Hadha dhul wajhaini, to wannan shi fi kowa kaskanta gobe kiyama. Alladhi ya'ti haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin. Wa hadha sani, irin wannan mu'amala, iyaza billahi, in kana fi urfil mutaakhirin. A rayuwar yan ƙarshe, rayuwar mu sai ce wannan wayo wayo ne, hikima ce, musamman yan siyasa. Za a shiga wa'annan a ga yaya yaya, a baya wanda ya kai shi. Daga ne karkata ya samu wa'annan ga yanda ya kai shi. Abun suna ne daga siyasa, tun rayuwar ba ku sa ka take. Duk wanda ka sadu da shi yana gaba da wuri, sai ka nemi ka nuna masa wancan da yake gaba da shi ba ka tare da shi, domin ji daɗi. Inda zai tsallaka ya samu wancan ɗin, sai ya nuna wa jama'a wancan da kake gani ba na tare da shi, ko da ya ganka sai dai ka dinga ce inna ma nahnu mustahzi'un. Ka san halin sa, in ka je ka gan shi a taru da shi a zage ka ce ya zo ne kawai. Ana nuna wata hikima ce iya zama da jama'a, haka ake girga munafunci a yau. Wanda ya iya zama da mutane, sakaina ne, ka iya ruwa, ko ina fiska ce shi. To wannan shine sharrin halitta gobe kiyama, wannan sakainan. Fa huwa fi urfi sabiqina, a rayuwar magabata wannan kadhibun wa nifaqun wa khiyana, shine ƙarya zalla, shine munafunci tantagarya, shine cin amana, madarar cin amana. Imam al-Qurtubi na cewa innama kana dhul wajhaini sharran nas, mai fiska biyu ya zama sharrin mutane, li'anna halahu halal munafiki, idh huwa muta'alliqun bil batil wa bil kadhibi, yana rataye da ƙarya a kullum, mudkhilun lil fasadi bainan nas, yana cusa barna a tsakanin mutane. Wa qala an-Nawawi rahimahullah, huwa alladhi ya'ti kull ta'ifa bima yurdiha. Hai Imam an-Nawawi sai ke ce mun na zamanin nan ne, kowanne jama'a zai je musu da abin da ke daɗaɗa musu. Hey, abin da ke daɗaɗa musu, har uniform akan duba ina za ka je wuri kaza. To wuri kaza ba za su yadda da kai ba sai ka sa kaya iri kaza. In ka sa kaya iri kaza za su karɓe ka. Za ga wani ko tambaya zai zo yi maka ta musamman, har da ganin sa kayan ka san akwai kakari. Ina fita zai cire wannan. Me kake sha'awa, me kake faɗi, labaran ka zai ce kai wa ne ba za ku je masa da kaya kaza ba, ba zai saurare ka ba. Mace ta kai shi ne haka, saboda kawai a zo a yi nan ɗinka nifaka bata. Biman yurdiha fa yuzhiru laha annahu ma'a minha, sai ya nuna yana daga cikin su, wa mukhalifun li diddiha wa sani'uhu, me haka nifaqun wa mahadu kadhibin, a'adana Allahu wa jarana. Ayoyi suna da dama an karanta su, wanda sai mu tsaya anan.
الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا عباد الله، إخوة الإسلام، مع كثرة النفاق وتشعب خصاله وأهمية الحذر من الوقوع في شيء من ذلك، فأنبه إلى أمرين قد يظنان من النفاق وليس كذلك. الأمر الأول ما يعرض للقلب أحيانا من ضعف وغفلة وتغير واشتغال بالأهل والولد والمال بعد سماع الذكر والخشوع والإنابة. وهذا ما عرض لصحابي وخشوا أن يكون نفاقا، فأعلمهم النبي صلى الله عليه وسلم أنه ليس نفاقا. ففي صحيح مسلم عن حنظلة الأسيدي أنه مر بأبي بكر الصديق رضي الله عنه فقال: كيف أنت يا حنظلة؟ قلت: نافق حنظلة. قال: سبحان الله، ما تقول؟ قال: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالنار والجنة حتى كأن رأي العين، فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات فنسينا كثيرا. فقال أبو بكر: فوالله إنا لنلقى مثل هذا. فانطلقنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره حنظلة بحاله، فقال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لو تدومون على ما تكونون عندي لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة. إن الإسلام دين واقعي ولا يحرم التمتع بملاذ الدنيا ولا يمنع من إيناس الناس في حدود ما أحل الله، ولا يعد هذه الغفلة من النفاق ما دامت سريرة الإنسان وعلانيته طيبة سليمة على حد سواء. أيها المسلمون، أما الأمر الثاني الذي لا يعد من النفاق فهو المداراة، والمداراة من أخلاق المؤمنين، وهي خفض الجناح للناس ولين الكلمة وترك فسق أو نفوذ عن الحق، فتأليف قلوبهم والتلطف لهم في المعاملة والانبساط إليهم والإنكار عليهم بلطف، كل ذلك لا يعد نفاقا، لكنه أسلوب من أساليب الدعوة ونوع راق في أدب المعاملة. أما المداهنة فهي المنهي عنها، وهي من خصال المنافقين وشعب النفاق، وهي مجاراة الكافر أو الفاسق في باطلهم والانبساط معهم والرضا بحالهم دون الإنكار عليهم. والمداهنة باختصار ترك الدين لصلاح الدنيا. وإذا علم الفرق بين المداراة والمداهنة أمكن العمل بهذه والحذر من تلك. A taƙaice, ƙarashin abun da ya gabata a gurguje, bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci wa manzonsa da wanda suka tsaya da taimakawa addinin nan a bayyane da ɓoye. ‘Yan uwa musulmai, ma'a kasaratin nifaƙi wata sha'ubi khisalihi, tare da yawan munafuncin nan da kuma yawan hanyoyinsa da mahimmancin taka tsantsan daga faɗawa cikin munafunci, nan akwai wani faɗakarwa. Kuma za ka ji da dama mutane in ba su fahimci karatu da kyau ba, sai kuma su je su zame su shiga cikin wahala kuma daban wanda Allah bai ɗora masu ba. Idza zuwa ga abubuwa guda biyu, kada yuzannani minan nifaq, ana ɗaukan su munafunci ne, walaisa kadhalika, kuma wayannan abubuwa hali guda biyu ba munafunci ba ne ba. Abu na farko, abun da kan zuwa mutum a zuci min da'afi gafala, kaga mutum ya samu dogon lokaci ya gafala, ca to ne munafiki ne kenan.
Wa tagayyuri washtigali, da samun canji da kuma shagaltuwa da iyalai da hidiman yaya, ba gaba ɗaya yake abun nan ba, da dukiya, ba da sama'i dhikri wal khushu'i wal inaba. Sai mutum ya ga ai ya shagala, to ya za a yi, ɗazu na ce kaza, na karanta kaza, ko a'a na saurari kaza, ni gashi na kasa kaza. Wannan ba a ce masa munafunci. Shagala ba munafunci ba ne ba. Munafunci mugun abu ne. Amma shagala wani lokaci kaga ka shiga abun nan ka abun nan, illa ya kace dai ba lada ake samu a shi ba, ba an yi abun da bai kamata ba, amma kai tsaye ba a ce mutum munafiki. Wannan ma arada lissahaba, sahabbai abin ya same su kuma an yi maganin abun tun a lokacin. Wa khashaw an yakuna nifaqa, sun ji tsoron shagala kada a ƙirga ta daga cikin munafunci. Annahu laysa nifaqan. Ya zo abu sahihu Muslim daga labarin wani sahabi ana ce masa Hanzala. A wata rana nan ya je wajen Abubakar radiyallahu anhu. Abubakar ya gan shi yana ce, yaya ne? Ya ce kai, Abubakar ba lafiya. Hanzala ya zama munafiki. Shine Hanzala ce na faƙa Hanzala. Abubakar ce subhanallah, wannan mugun abu ya aka yi kaza munafiki? Yace to don Allah in ba munafanci ba, nakunu inda Rasulillah, mukan zauna a gaban manzon Allah a masallaci, yana tunatar da mu wuta da aljanna, nan ne babban majalisar annabi. Har mu zama kamar muna kallon wutan nan gata a idonmu, muna tsoronta. Idan muka fita daga wurinsa, malam, muka shiga cikin iyalai, aka haɗu da ƴaƴaye, aka je kasuwa wuraren sana'a, mai kasuwa kenan, mai dabbobi aka koma wurin dabbobi, mai gona aka koma gonakai cikin ma'aikata, sai ka ga mun shagala mun manta abu da yawa, mutum kamar bai karanta ba. To wannan ba munafunci ne ba, mu zauna a gabansa, gashi mun ji labarin aljanna nan, mun ji labarin wutan nan, kowa hankalinsa ya tashi, kowa ya kama aiki gadan gadan, kana shiga wajen iyali ka manta komai, kana zuwa wurin aikin ka manta komai. Wannan ai munafunci ne. Ni kan na zama munafiki. Sai subhanallah. Fa qala Abubakar, fa wallahi inna lanalqa mithla dhalika. Sai to ai mu ma muna samun irin wannan, amma kundum na nan, ma'ana ainihin cibin ruwan, tushen ruwan, tafkin na nan, mu je mu shawo. Saboda haka nan yake mu tafi, muka tafi wurin annabi. Ya zanna Abubakar da kiyaye yi shuru, faɗi abin da ya kawo ka. Hanzala ya miƙe ya sake bayanin sa irin wancan. Saboda haka kamar yadda ya faɗi Abubakar. Annabi da ya ji magana, mukan shagala in mun fita daga wurinka, a gabanka mukan samu kanmu kaza. Yace da rantse maku da wanda raina ke hannunsa, da za ku iya ɗorewa tutur kamar yadda kuke zaune a gabana, da mala'iku sun zo suna gaisa da ku a gidajen. Sai dai an yi sallama, sai wa ce mala'ika ne, na zo ziyartar ka, ni ne mala'ika kaza daga wuri kaza, ko daga sama ta ɗaya ko ta uku, na zo mu gaisa da kai. To amma abun ba za ku zama ka ba, ku ba mala'iku ne ba, sa'atan wa sa'a. Saboda haka nan wannan abun da kuke ba munafunci ne ba, ko da an ƙirga shi abun da bai kamata ba, gafala ce, shagala ce, wannan ba a ƙirga shi a munafunci. Munafunci ai ba ƙaramin abu ne ba. Munafunci yanzu da zai halaka ka gaba ɗaya. To ai mu ba muna samun haka ba. Ai in ko lokaci kana zaune a cikin masallacin an yi wani karatun, kaga kamar in ka tashi ka bar wurin za ka halaka, kamar ka ci gaba da zama a wurin sai dai ba dama, dole ka tafi. Amma ka koma ka shiga wani lungun mallam sai ka manta masu, ka manta sunanka, ka manta ma me kake ciki. To Allah mun gode ma. Wannan ba a ce masa munafunci, dole a faɗakar da mutane kamar haka. In ba haka mutum sai ka ga wani ma ya ce kai, ni aljanna nan ba zan same ta ba, ni dai na riga na zama munafiki kuma na kasa tuba, na ma daina ibada. Don dai wuta zani na fuskanta, ni na yanke wuta zani. Ba a haka ba, wuta zaka ba. Sabawa ne. Ya kamata kafin ka yanke hukunci ka daina ibada, ka tambayi malaman addini, za su ce maka ba munafunci ne ba. Sai ka yi yunkuri za ka aikata ba ka kasa.
Ka kwaso kaza ka yanke. Ka ɗebi ibada gadan gadan kana yin abu rumai rumai wannan sai ka samu wani lokaci ka kwashe kwana 7 ba kai ko ɗaya ba wannan ibadodin da ka ɗauko kanka. Ba ka zama munafiki ba da haka. Ci gaba da kana yi, shaiɗan na ja, kai ma kana ja, a haka mutuwa ta same ka kai. Innal islam dinun waqi'i, shi musulunci addini ne na aiki. Bai haramta jin daɗin duniya ba, illa ka ji daɗin duniya da haram akana. Bai hana ma ka ji daɗin duniya ba, ka ƙwallafa wa ranka ne sai ka ji daɗin shi ne matsala. Tunda kafin ka samu kayan jin daɗin kila ka mutu ko ka saba akan haka. Amma don a ce ka ci kaza ko ka sa kaya iri kaza bai kama ba za a ce maka ba, sai dai inda ka tsallake tunda musuluncin ya sa doka, kulu wa sharabu wala tusrifu. Kada ka yi almubazzaranci, ka tsaya tsaka tsaki shine fiyayye. Addini ne na waƙi, wala yamna'u min al-inasi, bai hana mutane kawar da damuwa da mutane fi hududi ma ahallallah. Kana iya magana da matanka, kana iya magana da 'ya'yanka, har ka samu annashuwa tsakanin ko abokanka, illa ka asaba. Wala yu'addu hadhihi gafala min an-nifaqi. A ce na munafunci ba a ƙirga gafala daga munafunci. Ma damat sariratul insan wa alaniyatuhu tayyiba, hadde zuciyarsa tana wanke. ‘Yan uwa musulmai, al'amari na biyu a gurguje, alladhi la yu'addu min an-nifaqi, shi ma baya cikin munafunci, fa huwa al-mudaratu, zama da mutane. Shi mudaratu koyi gogayya gogayya da jama'a. Min al-akhlaqil mu'minina, kowanne mutum zaka san yadda zaka zauna da su. Don mutum na sabon Allah ba za ka ce gaba ɗaya ba za ka yi hulɗa da shi ba, to ba zai gyara shi? Dole ba mai gyara shi sai kai. Kai ne za ka matsayi shi in kuka yi mu'amala da shi ta inda ka nuna masa faran-faran, ka nuna yadda da shi, kila ka tsintsinto daga ayyukansa masu kyau ma kana tunatar da shi su, ta inda kana son ka ɗora masa ninkin haka. Da dama ya yanzu ni da ake gani na kaza, ya ce ai kai bawan Allah ne, amma ga kaza ga kaza ba. Shi ne ake ce masa hiya khafdul janahi lin nasi. Mutum ya saki jiki ya kaskanta kansa ga mutane. Walinul kalima, da sassaukar kalma. Annabi ma ce waqfil janahaka lil mu'minina. Ka saki jiki ka jikinka ga mu'minai. Wa tarku fiskin aw nufudin anil haqqi, da barin ainihin fasikanci ko barin aiwatar da gaskiya. Za ka iya yin gaskiyar ka, kada kana zaune da mutum ka ce ba za ka faɗa masa gaskiya ba. Fata'alifu qulubihim, jan hankalinsu, kwantan musu da zukata, wa talattufu lahum, da tausasa musu fil mu'amala, wal inbisati ilaihim, da sakin fiska gare su. Ka duba Fir'auna ma ce aka ce wa Musa fa da Haruna alaihi wasallam, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Akwai mujrimi irin Fir'auna? A wanda yafi Fir'auna sai dai irin shi. To amma can aka ce ka je kai hulɗa da shi, kai masa mudarati. Baka zamo tare da ra'ayinsa ba, ka bar addini saboda shi. A'a, kana zaune tare da shi, kuna magana da shi, kana masa maganganu inda ya gaskiya ka yi ka faɗa masa gaskiya, daga nan ka samu yadda za ka tsamo shi, ka kwato shi daga hannun shaiɗan. Wannan shine mudarati. Wal inkaru alaihim bil lutfi. Domin in aga wani mutumin haka ya zo nan ka sai ga ana nema cewa to ya za a yi irin su wani ma yake zuwa da irin su wani mai yiwa ya shiryu. Ka sani ko Allah shiryatar da shi? Ai Allah ne ke shiryatarwa. Kullu zalika la yu'addu nifaqan. Nan mu'amala da mutane ko inda iri na yadda zaka ja su ba a ce masa munafunci, lakinnahu uslubun min asalibid da'awa. Ba ga annabi ba, wata rana suna zaune da ummuna, sai ga mugu mutumin nan nan zuwa masharranci. Bai haɓar kici ina zuwa annabi ce barka da zuwa, ina gajiya lafiya, ya suwanci ya suwanci ce lafiya lau suke, to sannu fara to zan kawo ce zo ka sa ka lafiya ka gaida suwanci. Yana fita Aisha ta ce ya za a ka ce masa kaza za ka yi masa irin wannan fara. Sai ce ai baki sani ne ina fasha a baki ba. Mudarati na kai masa. A ciki na ce na daina da'awa ta mun haɗe da shi. Ni ban ce na daina da'awa ba. Wannan mudarati ne. Mudarati shine in ya zo ai kaga baka gyara mutum take ka ce ba mai zuwa wurinka a matsayin da'i sai wanda kai martaba kaza tukuna. Yaushe mutane za su matsayi ka su karu?
Dole ka yi haƙuri da ire-iren su, baka goyi bayan su ba. Shi ma da ya zo ya ɓoɓɓoye. Ya ɓoɓɓoye idan nuna malam da kenan nema mana gafara. Shi kenan. Wanda irin yaran nan namu yanzu da za kila suna bakin rafi ko suna gano ka kana zuwa za a ɓoɓɓoye. Kana isa ce Allah ya gafarta mala, ina wuni, lafiya kalau, ya gaje, kaza kaza kaza, sannan wala sannan wala sannan wala. Wani Hausa su kusan durƙusa za su sai ka wuce tukuna. To kaga irin nan sai ka duba yaushe ne zaka samu wata katuwar kalma ka wurga musu wanda za su yi abin nan, ko da ka girgiza wani abu ko ba su gyaru ba 100%, kaɗan rage masa. To ai ko mushkilan ku ba kwa zuwa ziyara ta, ai na san tsakanin mu, ai kaza kaza, ya mala za mu dinga zuwa, ai in muka zo a ɓoye ne ba ma san zama a gaban ka. Sai mu samu lungu, ce ku daina zama a lungu lungu, sai ki ce ba ku da gaskiya, ku dinga zuwa inda ake ganin ku. To kaga daga zaran kana ganin su kalma ɗaya, kalma biyu, wata rana sai su gagije. To amma an ƙi su gaba ɗaya, babu mudarati. Kawai da Allah ba na yan sha-sha ne ya matsa abun nan. In mai baka nan ka yi sannu ina wuni lafiya kalau. Ha ka yi hannu da shi. Baka goyi bayan shi ba. Baka ci abin da ke daidai ne ba. Shi ma bai yadda ma yana yi a gaban ka ba kwata-kwata. Shi mutumin kirki ne. Kai kuma kakka yi kakule kakule, an ban labari kai kaza, an ganka a wuri kaza, kai ɗin nan na da labari kaza kake, me kai ka wannan baka sani ba. Hadha hiya al-mudarat naw'un raqin fi adab al-mu'amala. Ba kuma malami kaɗai ba, ko dattijo suna ganin girman ka, kada ka yadda ka gano abin da suke. Idan suna ɓoɓɓoyewa ma wata mamaya ta zo maka gare su, ka yi ka ɗauke kanka baka gansu ba. Kana ta tafiya baka gansu ba. Saboda haka nan kila da su da kansu wata rana wata munasaba za ta ɗauro ba su daina zuwa wurinka ba, ka wurga musu wasu kalmomi. Amma ba ka zuwa kana bin su lungu lungu, kwararo kwararo, suna yin kaza, ka gansu suna yin kaza, yanzu ma kana da labari wane da wane ne kaza, ba san ka da wannan ba. Amma mudahana fa hiya manhiyun anhu, amma mudahana an hana ta. Mudahana ka bar naka saboda nashi, shine ya Hausan yake. Idan mutum gaba ɗaya ba addini saboda shi ga yadda yake so, ka bi shi ku tafi tare, shine mudahana. Wahiya min khisalil munafiqina. Ba su ne yawan sadu da wayannan da fiska ba, wayancan ma da fiska. Wa sha'abun nifaqi. Wa hiya mujaratul kafiri, shine tafiya da kafiri iri ɗaya, wal fasiki fi batilihim wal inbisati ma'ahum wal rida bi halihim, yadda da halin su, a aikata abun tare, in an je gida a nemi gafara, a kakka aikata yake tare da su. Dole ne inkari alaihim nam. Baki. A cikin kowa da nashi, amma munafukai ai su munafukai na bini da na ƙauye duk ɗaya ɓarna su suke. Hai, saboda wancan an ce ashaddu nifaqan, wa'ina na gari aka ce mara dufin nifaqi. In dai munafiki ne mai wannan baki biyu, inda mutum zai maka abunsa gaba da gaba, ya fi sauƙin hali illa ba daɗi. Ya fi sauƙin matsala illa ba daɗi. Amma wanda zai ɓoye ka, ka ɗauke shi mutumin kirki, kana ta tafiya ta da shi, kwatsan sai ka tsince shi, ashe ba haka yake ba, gaba ɗaya na bakin Hausa burma ka yake. To ka san ko doron da ka gano shi, to lamari sai dai Allah taimake ka gano shi. Kai kana masa magana da gaske, shi ko yana kallon ka sama sama. Wannan shi yafi haɗari. Akwai su a birni, akwai su a ƙauye, ko ina. Wata musifa ce da Allah ya jarabce mu da ita, ya jarabce addinin musulunci da ita, munafanci. Allah ka kare mu. Saboda haka nan wannan abun da ake nufi da mudahana bil ihtisari, saboda kila dama kullum ɗalibai mudarati da mudahana na ba su wahala. Ita mudahana shine mutum ya bar addini don fa'idar duniya. In an je cire zanzare cakuɗe cakuɗe da maza da mata saboda duniya kawai, shi ya yarda da su. Amma masu yin haka shi ba na tare da ku, amma dai kaza ya kamata da kaza, kaza ya kamata da kaza, kaza ya kamata da kaza. Shi ko mudarati zaka zauna da mutum mai laifin, amma kana faɗa masa gaskiya abin da ya faru.
Baka ci masa mutunci ba, kana lallamansa, kana gaya masa abin da ya dace ka gaya masa, shine mudarati. Yadda zaka isa muda. Amma mudahana ka bar addinin ku cakudu tare saboda wani abu na duniya da kake nema a ciki, akan ce masa mudahana. Idza alima al-farqa, in an san bambanci bainal mudarati wal mudahana, fa amkana al-amalu bi hadhihi. Wanne mudarati kenan? Wal hadaru an min tilka, wanne mudahana kenan? Za ka san mudarati ka yi amfani da shi, ainihin mudahana wurin mudahana ita kuma ba za ka yi amfani da ita ba. Saboda domin suna da kama da juna, suna da wahalan bambancewa. Na'am. Mudarati, mujamala ya danganta, ita fiska biyu ce. Mujamala zai ɗaukan kayan mujamala da shi don wata manufa don kabar addini. Yakan ɗauki mudahana. Mujamala ta kan ɗauki mudarati. Mudarati kayan mujamala da shi don gyara masa kaza, gyara masa kaza, ba akan ka ba addinin ka ba. Ka gana mudarati ne. Amma mudahana ka bar addini saboda lamarinka. Wani abu da ke so ka cimma, wani ake kaga wannan mujamala ce don barna. Kaga dai ita tana ɗaukan wajahani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.